Sunana dai Nana Khadija. Kar ku manta, idan kuka kalla, ku dinga mana subscribing kuma ku dinga mana like. Abin takaici ne a ce yau kin samu kuɗi daga anko nan, anko can, anko nan, anko can. Idan kina da kuɗin kanki na mijinki bayi raina ki. Sai ki ga wani abun ma in ya baki kuɗin abinci sai dai ki yi shiru. Ke za ki cika ki yi abin da ya kamata kuma ya dawo ya ci abinci ya ji daɗi ya sa miki albarka. Idan shi baya so ya ci abu mai daɗi, ke baki so ki ci abu mai daɗi? Idan shi ba zai ci abu mai daɗi ba ko ba zai siyo ya kawo gida ba, ke baki son yaran ki su ci? Sai dai su je gidan makwabta su ga ana cin nama? Sai dai su je gidan makwabta su ga ana cin abinci da kwai? Bayan kina da hali, kullum kina WhatsApp kina chatting, kina Facebook kina chatting, kina Instagram kina chatting, kina liking abubuwan da wasu suke sa suna siyarwa. Ke me zai hana ki haka? Idan kina budurwa, don't depend on anybody. I repeat, kar ki dogara ga wani saurayi can daban. Shi ma yana da harkokin gaban shi. Don't depend on anybody. Saboda kina budurwa kina da kyau, idan wani bai ba wani zai yi. To wata rana dukansu za ki rasa su. Amma fa akwai lokacin da ba wai rasa su gaba ɗaya ba, akwai lokacin da za ki buƙaci wani abu urgently. Sai ki ga ba lallai suna da shi ba. Ko kuma ba lallai suna da niyya su baki a lokacin nan ba. Amma idan kina sana'a fa, za ki iya tambayan su sai daga baya ma in sun baki ki mai da kuɗin.
Haka masu kallon mu, yau mun zo muku da wasu ɗan ba su da yawa dai abubuwan dai. Na farko ga mata ne wannan magungunan mata ne, zan ɗan ba ku satan ansa guda uku. Duk da dai ban san dai wasu dai daga cikin ku na san sun sani, amma wasu ba su sani ba.